Bismillahir Rahmanir Rahim. Wata kishiyar kashi na 56. Ikon Allah ne kawai ya shigar da Bashir gidansa. Yana shiga falon ya zube a ƙasa kamar ƙaramin yaro, hawaye suka fara masa sintiri a fuska. Bai damu da ciwon hannunsa ba har sannan jini na ɗiga. Haka ya ringa buga kansa yana cewa na rasa ta, na rasa ta, na rasa farin ciki na. Adda ta fito daga kicin hannunta ɗauke da flas tana damawa Amira kunu, ta yi saurin ajiye shi ta nufi Bashir cikin tashin hankali ta ce, wa ka rasa ne Bashir? Na fice ta mutu ko kuma Amadu? Adda ta faɗa tana tafa hannaye. Amira da fitowar ta kenan daga wanka ta jiyo. Da fitowar ta kenan daga wanka ita ma ta jiyo maganar su, ita ma sai ga ta da sauri ta ƙaraso kusa da shi ta tsugunna. Yaya jini hannunka da me ka ji ciwo? Ta faɗa tana ƙoƙarin kama hannun. Sai ya riƙo kafaɗinta yana cewa na rasa Ma'una, da gaske Ma'u ta auri wani, ta zama matar wani daban ba ni ba. Rayuwata ta zo ƙarshe. Ya ƙarasa yana sakin wani kuka mai tafa da shashsheka. A tare Amira da Adda suka saki wani dogon tsaki. Adda na dire nata ta ɗora da cewa amma Bashir ka isa asararre, yanzu dan ubanka saboda mace ka zo zaka saka zuciyata ta buga? Na zata yar uwata ce ma ta mutu, ashe kai tsabar lalacewa akan matarka, akan matar da ka saka kake kuka haka. To kai da Allah faduwar gaban da ka saka ni ban yafe ba, kuma na yi matuƙar farin ciki da wannan al'amari. Ba mun yada ƙwallon mangwaro mun huta da kuda. Yo in banda ma lalacewa da kana son ta ka sake ta, ko kuwa wani sabon salon ɗiban albarkan ne da zaka zo kana mana drama a nan? Wai da uwar mame ka yanke a hannunka ne, ko dan baka je kuka yi da sabon mijin nata ya yanke ka haka? Sai ka tashi ka san na yi kafin jini kuma jinin naka ya tsiyaye ka shiga uku, aikin banza kawai. Ta juya ta ɗauki flas ɗin hannunta na kunu ta yi ɗakin Amira tana ce mata, ta so ki saka kaya, duk wani ya gigita mutane da ɗanyen jego kin fito kai a buɗe. Ke ai wannan abin ki haɗa walima ne ma wallahi, yanzu ai sai hankali ya dawo kanki tunda mayyar tasa ta yi aure. A sanyaya Amira ta miƙe ita ma ta bi bayan Adda tana waigensa. Har ga Allah ta yi bala'in jin daɗin labarin ko banza yanzu dole duk wani tunani na dawo da Ma'udu yake yi ya janye, gida ya tabbata nata ita kaɗai ta ci karanta babu babbaka. Har suka nufo falo suka rufo ƙofar, Bashir na kallon su. Kalaman Adda kuwa ji yayi kamar ya shaƙo ta ya huce duk haushinsa akan ta. Hannu ya sa ya share hawayen fuskarsa kafin ya yunkura, bai sani ba ya dafa hannun da ya yanke. Da sauri ya ɗaga saboda zugin da ya ji har tsakiyar kansa, ya riƙe hannun yana dubawa sosai. Madubin ya yanke shi dan gashi nan naman gurin ya fito sosai. Abi ka tashi mu je mu a duba maka hannun nan naka a kemis, hannunka fa jini yake yi. Aliyu da ya shigo gidan ya faɗa yana kallon Bashir. Me yasa baka gaya min ba Aliyu? Me yasa baka sanar da ni da wuri ba? Da na dakatar da ita yanzu ya kake so na yi kenan? Shikenan na rasa Ma'u. Maman ku ta auri wani, ba za ta sake dawowa gidan nan ba. Kasa haɗa ido da shi Aliyu yayi kamar shi ma hawayen yake yi, kansa a ƙasa ya ce Abi ni ma ban sani ba, ita kanta mamun na san bata sani ba sai da anti ta je ta gaya mata. Da ka tsaya kun yi magana da ita za ta faɗa maka. Ƙarya ne ta sani, ita ta shirya komai saboda ta ƙarasa kassara mana zuciyata. Dama ai je a gaban ka ta faɗa masa ya je ya turo a ɗaura masa aure ranar Juma'a. Shine daga baya ta sake canza shawara. Me yasa Ma'u za ta yi min haka? Na ce na gane kuskure na kuma a shirye nake da na canza, me yasa za ta tafi ta bar ni? Ya ƙarasa maganar a tsawace. Duk yadda Aliyu yayi da shi akan ya tashi ya kai shi clinic ɗin quarters ɗin nasu ki yayi, ƙarshe sai gidan wani baban tunda Aliyu ya je ya kira shi. Nurse ne matar shi ce suke aiki tare da Bashir. Shi ya taho da kayan aiki ya zo har gida ya gyara masa ciwon da har ɗinki sai da aka yi ma wajen. Aliyu ne ya ɗumama masa abincin da aka kawo tun ɗazu wanda ya yi oda, ya ci ya sha magungunan sa ya kwanta. Yana zaune a ɗakin gaba ɗaya sun yi shiru, kowa da irin tunanin da yake yi a ransa. Lokaci zuwa lokaci Bashir yana sakin nishi saboda azabar fili da ta zuciya da yake damunsa. Hoton Ma'udu Yusuf ya tsaya masa daram a zuciya, yadda ya riƙe ta yake mata abin da shi kaɗai yake da wannan damar a da. Yanzu gashin da ransa bai mutu ba ta auri wani, har ta sakar masa kanta yana yadda ya ga dama da ita. Aliyu ka je ka kwanta dare yayi, ya faɗa yana tashi zaune bayan da ya dafa kirjinsa da yake suya. Aliyu da har ya fara gyangyaɗi yayi firgit ya ce Abi baka yi bacci ba, na zata a magungunan da aka baka akwai mai saka bacci ai. Ya kamata ka huta saboda yanayin jikinka. Murmushi mai ciwo Bashir yayi yana kallon sa ya ce daga ran da na rabu da Ma'u ban sake samun nutsatsen bacci ba Aliyu. A lokacin da nake da yakinin za ta dawo cikin rayuwata ma kenan, ta ya kake tunanin yanzu da na tabbatar da na rasa ta zan sake rantsawa? Ai ni da kwanciyar hankali mun yi ban kwana Aliyu, na rasa Ma'u, na rasa farin ciki na. Ta tafi da dukkan wata walwala da jin daɗi na. Abi haƙuri za mu yi mu duka, haka Allah ya kaddaro a tsakanin mu. Dan na tabbatar da mami tana son ka amma babu wanda zai iya ja da ikon Allah. Gara kai kana da wata matar da kake so, daman mu kuwa fa ita kaɗai ce mamanmu, yanzu shikenan ba mu da maraba da marayu, haka za mu yi rayuwa ba tare da mahaifiyarmu tana tare da mu ba. Alin ya faɗa a ƙasar ransa yana jin wani irin zafi da tsanar Amira.
Ya riga da ya saka masa ran ita ce silar faruwar komai a gidansu, ita ta wargaza masa farin ciki, ta raba iyayen nasa, kuma yayi alƙawarin ba dai ita ma ta ji daɗi a cikin gidansu ba. Yadda za su ƙara rayuwa cikin kunci rashin uwa, tabbas ita ma haka za ta yi cikin ukubar da za su ringa gana mata a ruwan sanyi, sai ta yi da na sanin shiga hurumin da ba nata ba. Laifina ne Aliyu, ni na biye wa ruɗin shiɗin da zafin zuciya na aikata duk abin da ya faru. A zamana da Ma'u ba ta taɓa cutar da ni ba, tana sana ba. Ta yi haƙuri da ni da duk wasu halayyata, amma a ƙarshe ni na kasa yi mata uzuri akan bijirewar son raina. Gashi yanzu ni zan ƙara rayuwata cikin da na sani na rabuwa da ita. Kai cona da na zama mai son kai a rayuwa, kai cona da na zama mai rama alkhairi da sharri. Ina fatan abin da ya same ni ya zama izina a kanka da sauran ƙannenka, kada ku kuskura ku ɗauki soyayyar mace a matsayin rauni ko gazawa. Kar kuma hakan ya zama abin da za ku riƙa wurin juya rayuwarta yadda kuka ga dama. Tabbas duk wanda bai gode wa ni'imar Ubangiji ba, to zai gode wa azabarsa. Ya faɗa kamar zai fashe da kuka. Sai Aliyu ya kama hannayensa yana cewa, Abi, haka Allah ya so, kuma insha Allahu zai zama alkhairi hakan. Kai bacci, ni bari na je na duba su Jafar, na ga ko sun shigo sai na kulle ƙofa na dawo. Ya saki hannun uban nasa kana ya miƙe. Kai ma ka kwanta ka huta Aliyu, gobe kuna da makaranta fa, na sani nan zan zo na kwana saboda ko zaka buƙaci wani abin cikin dare. Aliyu ya bashi amsa kafin ya ƙarasa fita daga cikin ɗakin. Lamshe idanuwansa yayi yana jin wani irin ƙarin yayyafin ƙaunar yaron yana shiga zuciyarsa. Ko iya wannan abin da Ma'u ta yi masa na kula da tarbiyyar 'ya'yansa, ta cusa masa halaye da ɗabi'u na ƙwarai, ta cancanci duk wata girmamawa duniya daga gare shi. Ko kafara ba zai yi ba idan shine a matsayin Aliyu waɗannan abubuwan suka ringa faruwa akan idanuwansa. Baya tunanin wani abu bayan gaisuwa zai sake shiga tsakaninsa da mahaifinsa, shi ma saboda sauke haƙƙi ne kawai. Daren ranar bai iya rintsawa ba, nadama yake yi mara amfani dai sai a yanzu yake gano irin katuwar wautar da ya ringa tafkawa a rayuwarsa. Ya yarda da gaske ya kasance mutum mai son kansa. A koda yaushe buƙatarsa ce a gaba, bai taɓa duba wani ba. Idan har zai samu abin da yake so babu ruwansa ko wani ya ji daɗi ko kar ya ji, muddin buƙatarsa ta biya shi kenan. Sai a yanzu ne yake tuno irin sadaukarwar da tarin soyayyar da Ma'u ta shimfiɗa masa. Mace ce da ta yarda ta yi kuka idan har shi zai yi dariya, ta yarda ta rasa shi ya samu, ba shi kaɗai ba, duk wani wanda ya shafe shi a duniya Ma'u tana rawar jiki wurin kyautata musu. Zai iya rantsewar cewar hidimar da take yi da iyayensa da ƴan uwansa shi da suka haifa baya iya yi musu kwatankwacinta, saboda duk abin da zai yi kafin a buƙata ita ta yi musu da kuɗinta da kuma jikinta, hidima take yi musu ko da yaushe. A lokacin baya idan Alhajinsu yana ce masa ya riƙe Ma'u da kyau, matar rufin asiri ce da samun irinta a zamanin nan yana da matuƙar wahala. Kawai dai saboda makauniyar soyayyar da baban yake yi mata ce a tunaninsa, shi yasa baya ganin laifinta. Shi kuwa gani yake yi kawai tana amfani da abin duniyar da take da shi ne ta siya kowa ta yadda babu mai ganin laifinta, kowa son ta yake yi. Idan ya zauna ya nutsu a kaf zaman su zai iya rubuta sau nawa ta taɓa kawo masa wata buƙata tata na wani abin buƙata a matsayinsa na mijinta. Kuma yi masa take yi, ta yi wa kanta kuma ta yi wa 'ya'yanta, kuma bata taɓa ƙorafi ko nuna gazawa ba. Da duk a lokutan baya gani yake yi rainin arziki ne ya saka take masa haka. Tana ganin ta fi shi wadata, don haka bata taɓa bashi damar da zai taɓa wani abu a matsayinsa na ɗa namiji ba. Ko daga baya-baya samun canjin rayuwa bata sauya zani ba ma, ta ci gaba da yi ne sai iya abin da ya kamata ya ɗauko ya bata ne zai bata, kuma bata taɓa ƙorafi ba akai ko ta raina. Ganin cewar yanzu yana da halin yi, a maimakon ya gode mata ya jinjina mata, sai ya sake kullatar ta na ganin tabbas ta riga da ta raina shi. Duk tarin arzikin da zai samu tana ci gaba da kallonsa a wannan fakirin da ta aura ta ringa hidima da shi. Ya kasa ganin hakan a matsayin soyayyar da take yi masa ce ta sa take ɗaukar nauyinsa, ba kuma ta ƙyashin hidimta masa da ta kowace siga. Bayan duk wannan sadaukarwar da ya tashi ya saka, bayan duk wannan sadaukarwa kuma ya tashi ya saka mata da kishiya irin wacce da kansa ya san, irin wacce shi da kansa daga baya sai da ya ringa jin kunyar abin da ya aikata mata, wanda duk yana cikin irin ingiza mai kantin ruwa da Bala ya ringa yi masa a rayuwa. Shi fa ya fara tunkara da batun abin da ya fara ji dangane da Amira, kuma ya nemi shawararsa akan abin da zai yi, dan ya hango tarin rashin dacewa a cikin abin da zuciyar tasa take niyyar yi. Amma Bala ya nuna masa cewa ai ba haramun ba ne ba, kuma da ya auro wa Ma'u wadda bata san halinta ba, ai gara Amira da take rainanta, ta san ba za ta taba cutar da ita ba. Bai zurfafa tunani ba, duk da wani ɓangare na zuciyarsa babu yanda bai yi ba na hana shi, amma ya dage sanda ya sanarwa da Dada maganar, yana taraddadin ta yadda za ta karɓi al'amarin. Ganin irin so da ƙaunar da take tsakaninta da Ma'u a lokacin kuma bata da magana sai ya riƙe yarinyar nan da kyau, yarinyar kirki. Kullum ya je gidan nan da sabon abin da za ta nuna masa, ta ce Ma'u ta kawo mata. Albarka kuwa baya zaton ko su da ta haifa tana saka musu ita lodi lodi irin yadda take mata. Amma da ya kai mata zancen Amira sai gashi ta taya shi ta amince kuma. Tashi ɗaya ta amince da hakan, har tana gaya masa sun daɗe suna son ƙulla wannan zumuncin.
Dan da Amira ta so su haɗu su haɗa kansu, amma halinsu da bambancin zama ba zai yi daɗi ba. Shi kuwa dama shine uban riƙonta, duk wani hali nata tun yarintarta ya sani, daga shi har Ma'un sun sani, don haka babu komai, Allah ya tabbatar musu da alkhairi. Ya san ya tafka kuskure na ɓoye Ma'u zancen aurensa da Amira da yi, amma ta ina zai fara? Ba shi da wannan ƙwarin gwiwar da zai tunkare ta ya ce mata zai yi aure kuma Amira zai aura. Ya rubuta mata text ya fi sau 100 amma ya kasa tura mata. Daga baya a takarda ya ringa rubutawa yana ajiye mata, amma baya ƙara ko taku biyu daga gurin yake canza shawara ya ɗauke, don bai san a yadda za ta karɓi al'amarin ba. Sanda su da suka kawo Amira gidan shi kansa ya ga rashin dacewar hakan, sai kuma da ya nuna musu kuskuren aikata hakan, amma suka ƙeƙasa ƙasha suka ce ya fita a sabgar babu ruwansa. Dalilin da ya saka shi yanke shawarar biya mata umara kenan, ita da yara suka tafi, dan har ga Allah sai da abin ya zo dab sannan ya ƙara ganin kuskurensa. Babu yadda bai yi ba akan a fasa, amma sa'ad da suka ce a tafo babu wanda zai fasa wannan aure. Ƙarshe ma da ya matsa sai da Dada ta yi masa barazanar tsine masa idan har ya kuskura ma zancen ya je kunnen mahaifinsa na cewar ya fasa. Haka kuma ta yi wa su Naziru barazana da kar su gaya wa Ma'u, dan dama kyale-kyalen da ya ruɗe shi ya auro ta ashe duk bige ne. Matar da yake zaune da ita shekaru 10 ta fita ta kowace siga. Shi ba zai iya cewa ma yau ga wata tsiya da ya tsinta a cikin aurensa da Amira ba. Banda tashin hankula da damuwar da take ta jefa shi a ciki kala-kala. Ƙarshe ta yi masa mai ɗungurungun, suka yi amfani da halinsa na ɗaukar ziga da zuciyarsa mai cike da izza suka raba shi da matar shi da ta so shi tsakani da Allah tun ba shi da abin da zai saka a soshin. Gashi yanzu yana ji yana gani ta yi masa nisan da har abada sai dai idan wata gagarumar ƙaddarar ce a gaba ko rabo mai tsanani zai dawo masa da ita a cikin rayuwarsa, amma ya tabbatar ko haukacewa Yusuf yayi ba zai taɓa sako masa Ma'u ba. Kai shi shaida ne tun a wancan zamanin cikin samarin da suka yi takarar auren neman auren Ma'u da su babu wanda yake tsananin santa saboda Allah kamar Yusuf. A gabansa ta kore shi, wanda yake da yaƙinin shine haɗuwarsa ta ƙarshe a wannan lokacin, ya kuma tafi bayan da ya ce mata, idan har rabuwata da ke zai sa ki yi farin ciki Asmi, wallahi ba za ki sake ganin fuskata ba. Da ina da dama ko mai irin sunana da na hana hannuwanki, da na hana kunnuwanki jin sa, saboda kar hakan ya ringa tuno miki da ni a rayuwarki, ranki ya ringa ɓaci. Amma ki sani ina ƙaunar ki saboda Allah, kuma ba zan cire tsammanin samun ki a rayuwata ba. Sai ran da na farka na ganni a cikin kabari tukunna zan haƙura da ke. Shi yasa tun daga lokacin kai ko mai suna Yusuf ya ji an ambata sai ya tuno shi, yana matuƙar baƙin ciki da kishi da irin ƙaunar Ma'u da yake gani a cikin idanuwan nasa, wanda haɗuwarsa ta farko bayan shekaru 17 ya sake ganin wannan tarin so da ƙaunar ta a idon Yusuf. A yau da ya sake haɗuwa da shi ya kuma tabbatar da zai iya aikata duk abin da ya faɗa a kanta, dan ba ƙarya yake yi ba, yana son Asma'u. Irin son da ta yi masa yanzu gashi Allah ya bata wanda yake mata kwatankwacin sa ita ma. Sai da ya share hawayen da suka ziraro masa kafin ya saka hannu a aljihu ya janyo wayarsa tare da hotonsa da Ma'u da yake kan durowar gefen gadon su. Hoton ya fara zarewa daga jikin katakon da yake, ya zira mata ido yadda ta yi kyau tana wannan murmushin nata da yake nuna irin kyan da zuciyarta take da shi. Sai saurin yin a'uziya tunowa da yanzu fa matar wani ce ba tasa ba. Durowa ya janyo ya saka hoton tare da katakon, zuwa gobe da safe duk zai fito da su ya bawa Aliyu, dan idan ya bar su tare da shi tabbas ba zai samu ƙwarin gwiwar canjin da yake so ya kawo rayuwarsa ba. Zai ci gaba da dakon sabon zunubi ne na kallanta da kuma tunanin matar da ba tasa ba a halin yanzu. Hotonta da yake kan wayarsa ya sauke ya mayar da na yaran da suka ɗauka wannan ƙaramar sallar da ta wuce, gaba ɗayansu wani tausayinsu yana ratsa shi, musamman 'yan biyunsa, yanzu duk shine silar komai. Alhalin tana da ranta ba mutuwa ta yi ba, dole ya jajirce ya inganta rayuwarsu, ba zai taɓa bari su yi kukan rashin uwa ba, dan a yanzu shi kaɗai ne gatan da zai yi musu. Ya koyi darasi daga abin da ya same shi na rayuwar aurensa da Ma'u, insha Allah kuma zai ɗauki dangana, zai kuma jajirce ya gyara rayuwarsa. Sai abin da ya zama silar zai fashi a halin da yake cikin yanzu zai kiyaye shi, hakan ya zamar masa izina, ba kuma zai sake bari ya maimaitawa da karan kansa ba. Amma anya zai samu canjin rayuwa da mace irin Amira? Kai ma kana da taka gudunmuwar da ka bayar gurin lalacewarta da zama duk abin da ta zama a yanzu. Zuciyarsa ta raya masa kuma ya yarda da hakan, sannan ya ɗauki turbar gyarawa. Zai yi iyakacin ƙoƙarinsa na ganin ya dawo hanya da su, ya lallaɓa rayuwarsa a haka tunda ba su da yanda za su yi da junansu.
Washe gari kafin Aliyu su tafi makaranta sai da ya tabbatar da ya aje wa Bashir kayan karyawa da magungunansa a kusa, don sai da ya yi sallar asuba sannan ya bacci ya ɗauke shi dalilin sabon zazzaɓin da ya rufe shi. Sai gurin 12 rana ya fito daga ɗakinsa bayan ya yi wanka ya shirya, kuma alhamdulillah ya samu sauƙin takurar da zuciyarsa take masa. Dan yanzu kam ya tabbatar da ya rasa Ma'u, duk da baya son ko tuno abin saboda wani ɗaci da yake taso masa, kansa yayi zafi har duhu yake gani yana gilma masa duk sanda ya tuna a gabansa jiya wani ya rungume ta ya duk akan idonsa. Cikin sanyin jiki ya fito falo ya zauna, gidan shiru, babu Adda babu Amira, yadda ka san ma ba su san halin da ya shigo jiya da shi ba. Cikinsu kuwa babu wacce ta sake leƙowa bare ta ga yana da rai ne ko ya mutu. Yana zaune akan kujera bayan ya kunna TV ya kai tashar Sunna TV aka ta sa'a malamin da yake wa'azi a lokacin yana magana ne akan aure da haƙoƙin da suka rataya akan miji da mata. Nutsuwa yayi sosai yana saurara yana karuwa da abin da ake faɗa a ciki. Kusan minti 15 da zamansa sai ga Amira ta buɗe ƙofar ɗakin ta ta fito. Turistai da ganin sa cikin wayan cewa ta karasa tana ɗan sosa kai idanuwanta akan hannunsa da aka naɗe da bamjeji. Ta shiga gaishe shi, ya amsa mata ba tare da ya kalli inda take ba. Dama yanzu nake cewa zan shiga na duba ka, wallahi jiya ina gama shiryawa bacci ne ya kwashe ni, shi yasa ban shigo ba, ta faɗa tana sunkuyar da kai. Babu komai, ai yana ke cikin? Ya tambaye ta yana kallon ta cikin mamakin sa don tayi zaton zai balbale ta da faɗa ne yanda ya saba. Lafiya lau, ai babu abin da yake damuna ma yanzu, masha Allah, Allah ya ƙara lafiya. Ina Adda, bata tashi ba ne? Ya sake tambayar ta. Kafin ta bashi amsa Adda ta fito daga ɗaki tana mita, ni wallahi na gaji da wannan rayuwa, haba gida kamar gidan haya dan jaraba, abin da zaka ci ma sai ka tashi ka ɗora wa kanka. Daga ni na gani dai zuwan da muka taɓa yi ba haka aka mana ba. Alƙur'an Asma'u, kafin mu tashi daga bacci yarinyar nan ta haɗa mana abin karyawa kala kala, haka kan ya gama narkewa ma na rana ya sauka, kaga ga kayan daɗi tili. Kai Allah dai ya jikanta ba dan ta mutu ba. Yanzu gashin da ɗan da ka haifa ne yake maka bakin ciki, karkaci mai kyau. Shikenan ai ni ma kwaɗayi na ya zaunar da ni. Daga Bashir har Amira babu wanda ya kula ta saboda samun guri kusa da shi tayi ta zauna tana cewa, au Bashir, ya jikin naka? To Allah ya ƙara kiyayewa. Hala sabon mijin nata garjejen ƙato ne ya je ya haɗa maka jini da majina haka. Kai ma maganin ka kenan ai da naci, mace ta yi aurenta ai sai ka ƙyale ta. Ni da zaka ji ta tawa ma da ka haɗa mata ƴaƴanta ka bata, ka san riƙon ɗan yanzu sai uwarsa, musamman waɗannan marasa mutuncin, gara dai can su je su karata da uwarsu. Sai da yi ƙoƙarin gaske ya haɗiye ɓacin ransa kafin cikin dakakkiyar muryarsa ya ce mata, daga yau gaba ɗaya yaran za su dawo wannan gidan, don haka dole a canza tsarin komai da ake yi kamar girki da sauran abubuwa. Sannan zuwa ƙarshen satin nan sai ki shirya komawa Gombe tunda komai ya daidaita ai. Ban gane na komawa Gombe ba, mun yi da kai daman idan na zo zan koma ne, ta faɗa tana zare masa idanuwa. Sai ya ɗago ya kalle ta da kyau ya ce, ban gane ba. Da kin zo gaba ɗaya kenan ba za ki koma ba nufinki? Masu saurare, duka duka a nan za mu dakata, ku dakace ma shirin mu na gaba.
Jama'a albishirinku, ina masu amfani da yanar gizo, to ga application na sayan data mai sauƙi, Kankana D Data, ga sauƙin amfani ga sauƙin farashi da kuma samar da ingantacciyar data mai ƙarfin gaske. Kankana D Data application ya sha daban da saura domin ko suna sai da 1 gigabyte data akan kuɗi naira 225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci za ku iya tuntubar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.